Labari da dumi shi, shugaban ƙasar Rasha ya shirya wata tawaga ta musamman mai ƙarfin gaske wadda ta haɗa da ɓangarori daban-daban wanda suke da matsayi da mukami a ƙasar Rasha, ya kuma turo su ƙasar jamhuriyar Nijar domin ƙulla sababbin alaƙa da ƙasar da kuma tabbatar da wasu alaƙoƙi da yarjejeniyoyi wanda aka shirya a kwanakin baya domin tabbatar da su da kuma sanya hannu a hukumance a wannan lokaci. Wata tawaga ta musamman mai tarin mutane da kuma muhimmanci a ƙasar Rasha tana kan hanyarta ta zuwa ƙasar jamhuriyar Nijar, wanda ake kyautata zato nan da 'yan awanni kaɗan za su sauka ƙasar jamhuriyar Nijar. A wani yanayi na tabbatar da alaƙa da kuma diplomasiya mai ƙarfin gaske tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Rasha, an sha ƙulla yarjejeniyoyi na baka tsakanin ɓangarorin guda biyu. To a wannan lokaci wannan tawagogin da za su zo ƙasar jamhuriyar Nijar za su tabbatar da duk wasu yarjejeniyoyi da aka yi da ƙasar ta Rasha da kuma aminiyar ta ƙasar jamhuriyar Nijar. Baya da haka kuma akwai wasu sababbin yarjejeniyoyi wanda za a kulla tsakanin ɓangarorin guda biyu a wannan lokaci. A gurguje za mu yi muku ƙarin haske ko kuma bayani kai akan abubuwan da aka cimma da kuma wasu irin tawagogi ne aka turo ƙasar ta jamhuriyar Nijar, duk da cewa har zuwa yanzu dai ba su ƙaraso ba, amma ana kyautata zaton za su ƙaraso nan da daddare ko kuma zuwa gobe da sahe idan Allah ya so ya yarda, kamar yadda wasu shafuka na makusantan gwamnatin CNSP suka bayyana. Da farko dai wasu tawagogi guda 10, wato na ɓangarori guda 10 wanda suke ƙasar Rasha, wanda daga cikinsu akwai tawagar nukiliyar wato Rosatom. Wannan tawaga ita ce wadda ta kware wajen samar da makamashi, wato wajen samar da ma'aikata ta nukiliyar, wato nukiliyar kama daga nukiliyar wato missile da kuma nukiliya wadda ake amfani da ita wajen samar da wutar lantarki a ƙasar Rasha. Wannan ita ce babbar tawaga kuma ita ce jagora a cikin tawagogin da shugaba Vladimir Putin ya turo ƙasar jamhuriyar Nijar domin kulla alaƙa tsakanin ɓangarorin ƙasashen guda biyu. Baya da haka kuma akwai tawaga ta biyu mai biye mata, wato sai tawaga ta biyu mai suna Sal. Wata tawaga ce ta musamman ko wata ma'aikata ce mene wato wadda take samar da abubuwa wanda suka shafi harkoki na energy, kama daga wuta mai wato sansani na wutar lantarki mai amfani da hasken rana da kuma wasu abubuwa na energy makamantan wannan, wanda ita ma tana daga cikin tawagar da shugaban ƙasa ya turo ta musamman tsakanin wannan tawagogin guda 10 wanda aka turo zuwa ƙasar jamhuriyar Nijar domin a kulla sababbin alaƙa da kuma diba wasu yarjejeniyoyi wanda suke tsakanin ɓangarorin guda biyu. Da kuma babbar ma'aikatar nan Sberbank Rusi, wato ma'aikatar da take kula da harkoki na tattalin arziki da kuma raya kasuwanci na ƙasar Rasha gabaki ɗaya. Ita ma akwai tawagarta da masu kula da sanya ido a wannan ɓangaren wanda shugaban ƙasar na Rasha ya turo domin zuwa ƙasar jamhuriyar Nijar. Abin da ya kamata ku fahimta a wannan tawaga ta uku, ita tawaga ce wadda take sanya ido akan duk wasu harkoki na cinikayya da kuma harkoki na kasuwanci wanda ya shafi ƙasar Rasha da kuma duk wasu abubuwa wanda za su iya kawo ma ƙasar ta Rasha kuɗi ko kuma za su iya fitar ma da ƙasar ta Rasha kuɗi, kama daga wajen lokacin da Rasha take ƙoƙarin sayan wani abu ko kuma dai wasu abubuwa wanda ƙasar Rasha za ta iya zuba kuɗi a ɓangaren. To ba shakka wannan ma'aikata tana da rawar da za ta taka ƙwarai da gaske, domin tana daga cikin, wato ita ce ma'aikatar da take sanya ido da kuma tantancewa akan abubuwa masu muhimmanci wanda ƙasar Rasha za ta iya zuba kuɗinta domin tantance irin ribar da za ta samu da kuma muhimmancin da yake akwai wajen kasuwanci da kuma irin wato hidindimu na kuɗi da ƙasar ta Rasha take a kowane ɓangare na kowace irin yarjejeniya tsakanin ƙasar Rasha da wasu ƙasashen har ma a cikin gida. Sai ma'aikata ta biyu kuma RND Selsa, wato ma'aikata ce wadda take kula da duk wasu abubuwa wanda suka shafi harkoki na mai da wasu abubuwa makamantan wannan, wato harkoki na abin da suka shafi sinadari na ƙarƙashin ƙasa, mai, gazuwal, essence da wasu abubuwa makamantan wannan, domin akwai wasu alaƙoƙi da kuma yarjejeniyoyi tsakanin ƙasar ta Rasha da ƙasar jamhuriyar Nijar wanda ake kyautata zato suna ƙoƙarin cimma a wannan lokaci, musamman ma yadda ƙasar ta gano sababbin wurare wanda yake kunshe da mai a ƙarƙashin ƙasar ta jamhuriyar Nijar a cikin wasu jihohi na ƙasar, wanda tun a kwanakin baya an bayyana cewa kimanin wuri 42 zuwa da uku aka gano wanda yake ɗauke da sinadari ko kuma arziki na ma'adani a ƙarƙashin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda wannan lokaci ana kyautata zaton ƙasashen guda biyu za su kulla wata alaƙa wadda take da wato wadda ta shafi wannan arziki da kuma yanda za a tono su a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Duk da dai ba a bayyana wannan a hukumance ba, amma zuwan wannan tawaga tattare da wannan tawagogin guda 10 da aka turo to yana tabbatar da cewa wannan batu da ake kishin kishin tun kwanakin baya zai iya zamantowa gaskiya.
Tawagogin guda 10 ba za mu iya kawo muku cikakken bayani akan su nan kai tsaye ba, amma insha Allahu da zaran mun tabbatar da saukar su kuma mun samu cikakken bayani akan tawagogin 100% sun sauka, duk da cewa yanzu ma ba ma inkari akan wannan labari, labari ne na gaskiya kuma muna kyautata zato insha Allahu in suka zo, wato suna kan hanya, da zaran kuma sun ƙara su za mu ƙara tabbatar da labaran da aka bamu da kuma abubuwan da muka bincika muka gano. Wallahi al'umma 'yan Nijar, wannan babbar tawaga wadda za ta zo babban alkhairi ne bi iznillahi ga ƙasar mu jamhuriyar Nijar. Kuma akwai wasu tawagogi na musamman wanda suke kula da harkokin kasuwanci da wasu ministoci da wasu abubuwa. Ni dai a gaskiya duk yanda nake bibiyar labari da kuma al'amura na diplomasiya tsakanin ƙasar Nijar da wata babbar ƙasa a ƙasashen duniya, wannan ne karo na farko da naga wani shugaba ya shirya wata babbar tawaga ta zo ƙasashen Afirka gabaki ɗaya makamancin wannan. Domin duk abin da kuka sani na ƙasar Rasha, kama daga ma'aikata ta tsaro, ma'aikata ta kasuwanci, ma'aikata, kowace irin ma'aikata, wallahi akwai tawagar ta a cikin wannan tawagogin da aka tura zuwa ƙasar jamhuriyar Nijar. Kuma kowa ya sani duk lokacin da kuka ga babbar ƙasa kamar ƙasar Rasha ta tado irin wannan tawaga zuwa wata ƙasa a ƙasashen Afirka, musamman ma ƙasar mu jamhuriyar Nijar, yanda shugabanninmu wanda suka gabata suka riƙe suka zubar da mutuncinmu a idanun shugabanni na ƙasashen duniya. To ba abin, wato ba ƙaramin abin mamaki ba ne da kuma babban abin alfahari ya kasance irin wannan tawaga ta taso daga wata ƙasa kamar ƙasar Rasha ɗin gurungum ta ce za ta zo ƙasar jamhuriyar Nijar, kuma ba don komai ba domin su zo a ƙulla alaƙa da yarjejeniyoyi tsakanin mu da su. Idan ba ku mance ba, makamancin wannan abin ya taɓa faruwa da tsohon shugaban ƙasa Tanja Mamadu, Allah ya ji ƙare, wanda shugaban ƙasar Faransa na wancan lokacin ya ce lallai sai ya zo ƙasar Faransa domin a yi mishi wasu abubuwa, inda daga bisani shugaban, wato shugaban ƙasar na Nijar, tsoho Baba Tanja, ya ce babu yanda za a iya hau jirgi ya tai ƙasar Faransa akan wata buƙata wadda ƙasar Faransa ce take akwai ga ƙasar jamhuriyar Nijar, inda daga bisani dole ta sanya shugaban na Faransa ya zo ƙasar jamhuriyar Nijar. To makamancin wannan ne ya faru a wannan lokaci, duba da yadda ƙasar jamhuriyar Nijar ta riƙe mutuncinta da kuma tabbatar da cewa babu wata ƙasa da ta isa ta murɗa ta ko kuma ta sanya ta ta yi abin da bata ga dama ba. Shine dalilin da ya sanya shugaban ƙasar Rasha, duk da ma an san shugaba ne wanda yake mutunta kowace ƙasa, baya da hali, wato baya da irin halayya na shugabanni na turawan mulkin mallaka, wato ƙasashen turawan yamma, wanda hakan ya sanya ya tato wannan babbar tawaga. Ku ci gaba da bibiyar mu da saurare, insha Allahu za mu kawo muku cikakken rahoto sama da na minti 10 akan wannan al'amari, kuma babban al'amari dai, babban abu dai wannan dai. Insha Allahu nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan duk wasu matsantsalu wanda muke tsakiyar su to sun kusan zawa ƙarshe. Wallahi insha Allahu wannan babbar tawaga ce. Allah dai ya tabbatar da alkhairi, Allah ya zaɓi mafi alkhairi.